Karon farko a tarihin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya tun shekara ta 2006, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, inda muka ga yacce ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland har da ci 6-1. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland ko shakka babu da ci 6-1, inda ɗan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal, wato Goncalo Ramos, ya nuna kansa wa duniya kuma ya fito da kansa a daidai lokacin da ƙungiyar ta ƙasar Portugal take buƙata, sakamakon irin hukunci da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal yanke na ganin ya ajiye Cristiano Ronaldo a benci. Dan wasa Gonzalo Ramos dai ya taka muhimmiyar rawa inda ya kafa tarihi a gasar ta cin kofin duniya, a yayin da tun shekarar 1990 ba a sake samun ɗan wasan da ya zira kwallaye guda uku a wato zagaye na 16 a gasar ta cin kofin duniya ba. Kazalika kwatin ɗan wasa Miroslav Klose a shekara ta 2002 ba a sake samun ɗan wasan da a wasansa na farko da ya taka wa.